Iyalan marigayi Malam Magaji Ɗanbatta da haɗin gwiwar Jami'ar Bayero ta Kano sun shirya taron tunawa da marigayin a Cibiyar Dimokuraɗiyya da Nazarin Siyasa ta Malam Aminu Kano a ɗakin taro na Mambayya. Yayin taron, babban baƙo mai jawabi, Farfesa Alƙasim Abba daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ya bayyana Malam Magaji Ɗanbatta a matsayin jigo a tafiyar jam'iyyar NEPU. Ya kuma bayyana ci gaban da yankin arewacin Najeriya ya samu a matsayin ribar sadaukarwar su Malam Magaji Ɗanbatta.
When the military took over power in Nigeria. That is to say that NEPU had been part and parcel of the NCNC activities.
Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Dr. Malam Ibrahim Shekarau, ya bayyana Malam Magaji Ɗanbatta a matsayin uba a siyasa. Sanata Shekarau ya ce ya samu damar tsayawa takara ne a shekarar 2003 dalilin rancen naira miliyan 1 da marigayi Malam Magaji Ɗanbatta ya shige gaba aka bashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Shugaban taro, iyaye da dattawa da wakilai da 'yan uwa da 'ya'ya da jikoki na Malam Magaji Ɗanbatta, sauran mahalarta wannan taro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ni a gurguje wasu guntayen labarai ne guda uku zan bayar, wanda dukkaninsu sun shafe ni, sun shafi Malam Magaji Ɗanbatta. Malam Magaji Ɗanbatta a wurina uba ne, jagora, abinda a Turanci za a iya cewa mentor na koyan aiki da rayuwa. A shekarar 1988 aka kai ni Rumfa College a matsayin principal. Shekara ta zagayo 1989 sai na kirawo gagarumin gangami wanda za ka ce who is who wanda ya halarci Rumfa College tun tana middle school. Na yi sa'a babanmu professor ya tuna mana cewa Magaji Ɗanbatta ya yi middle school. Irinsu irinsu a lokacin har da shi mai martaba Sarki Ado, su Ɗan Masanin Kano, su General Abacha da makamantansu. Sun cika ɗakin taro kaf, an yi jawabai. A jawabi na ne da na gayyace su, na ɗau lokaci mai tsawo na tuna musu tarihin wannan makaranta da kuma ƙalubalen da yake kan kowannensu na ya zo ya biya bashi a wannan makaranta, ya ga gudunmuwar da zai bayar. Aka yi taro aka tashi, su biyu kamar sun haɗa baki, shi da Ɗan Masanin Kano. Malam Magaji tafi, kowa ya watse, Ɗan Masani ya ƙi tafiya, ya je maƙale a gindin wata bishiya. In je in raka wannan babba, in raka wannan ya tafi, in raka wannan ya tafi. Sai shi ƙwal. Sai na je na ce, to ko motar ce ta lalace? Sai ce a kai nake jira. Na zo, kowa ya san shi da barkwanci. Sai kamo hannuna ya maƙale a hammatarsa. Ina cewa wallahi sai na rama. Na ce, me za ka rama? Ya ce haka su Sardauna suka ja mu muna ƙanana. Domin wanda suka san tarihinsa, an masa minista yana ɗan shekara 29, ministan mai. Tun da na gano ka, ni ma sai na rama a kanka. Don haka ƙafa ta ƙafarka, ka zo ka dinga kwasan labari da karatu. Ba a yi sati ba sai Malam Magaji Ɗanbatta ya aika na je.
A sannan babu wata alaƙa ni da shi. A 2002 zuwa 2003, sanda na yi karambanin takarar gwamna. Wato, jam'iyyar mu ta ANPP sai ta sa kuɗin fom miliyan 5. Ba ni da ko 500,000. Haka dai muka shiga, ta ci ba ta ci ba, ya rage mu biyu ne muke fafutukar sayan fom. Ɗan uwana Ibrahim Little ya je siyo fom miliyan 5, domin a wannan lokaci ma an ce miloniya ne. Mu kobo da ɗari, da kyar muka haɗa 1,500,000. Saura sati 2 a rufe. Akwai kafin zo kan inda Malam Magaji ya shigo, sai na sami gudunmuwa ta miliyan 2,500,000 mysteriously. Domin wasu ne suka kira ni cikin dare suka bayar, wannan dogon labari ne, suka ba da miliyan 2,500,000, har gobe ban san su waye ba. Saura miliyan 1. Sai na ce to, in je mana, domin a lokacin 1997 Inuwar Jama'ar Kano ta ƙaddamar da gidauniya, an tara kuɗi da za a dinga wa mutane hidima. Sai na ce to, ko in je su bani rancen miliyan 1 in haɗa in sayi fom. Na je na samu DG Abdulkarim Hassan, ya ce a je ka wurin ciyaman. Na zo gida muka zauna da Malam Magaji, na rasa yadda zan ɓullo da zancen. Can dai na ce to, Allah shi gafarta malam, rance nake nema ko kyauta? Ya ce zaɓi ɗaya. Na ce to, in na ce rance ba ranar biya. Kyauta ba za a ɗau kuɗin mutane a bani kyauta ba. Sai dai in kana da shi, ce ba da shi. Sai ce to, kana da hanyar da za ka biya? Na san dai so kake mu baka rance daga Inuwar Jama'ar Kano. Kuɗin mutane ne. Sai ka gaya min yadda za ka yi ka biya. Ya ce to yadda muka yi taro da ɗari da ‘yan uwa muka tara miliyan 1 da 500 na farko, hakan za mu yi, ko mun ci ko ba mu ci ba, za mu yi karo-karo, amma ba zan sa maka rana ba. Sai ce je ka kawo a rubuce. Na koma na je na rubuto, na daɗe ina tunanin me zan rubuta. Na rubuto application. Na kai masa, ya ban ‘yan gyare-gyare na kalmomi. Na je na gyara. Ya ce to, ka sa lallai ba ranar biya, amma za ka biya a hankali in ka samu dama. Duk na rubuta. Nan take ya ɗau biro ya yi minuting wajen DG, aka bani miliyan 1. A rannan na cika miliyan 5, muka garza muka siyo fom muka yi takara har Allah ya ba mu nasara. Don haka zan yanke labarin da sauran labarai, iya waɗannan gaɓoɓi guda uku za su nuna cewa ni beneficiary ne, kuma na amfana daga rayuwar Alhaji Magaji Ɗanbatta. Ya bani gudunmawa mai yawan gaske. Akwai ran da na ce zan je, kamar zan yi tafiya, amma ina son ganin sa neman wata shawara. Ƙarfe 10 nake son in bar gari, zan je Abuja, amma zan zo mu shawara. Sai ce, gwamna, ƙarfe 10 ta yi wuri. Na shekara sama da 35 ko 40 ina fita aiki 7:30. A ce har yanzu kuma ba zan koma bacci in huta ba. In na tashi ya gama lazume-lazumensa yana kwanta ya bacci, domin ya ɓadda rayuwarsa tun safe kullum ƙarfe 7, 7:30 yake fita. Da Kyar dai ya tura ni zuwa 11, na je muka gama abin da za mu yi, na kama hanya. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu irinsu suka zama iyaye. Shi sa ban yi mamaki ba labarin da Profesa ya bayar cewa tun yana ƙuruciya yake da shauƙin taimakawa al'umma, kamar yadda Profesa Baban Galadanci ya faɗa cewa har ya rasu kullum burinsa me za a yi ne a taimakawa mutane. Sanda na zo gwamna na fitar da alƙiblar human development and social justice ya zama shi ne alƙiblar mu. Yana daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa cewa duk abin da za mu yi mu tabbatar ya shafi al'umma.
Da yake tsokaci a kan Malam Magaji Ɗanbatta, tsohon gwamnan jihar Bauchi, Sanata Adamu Mu'azu ya ce marigayin ne ya taimaka masa wurin saita gwamnatinsa.
Ni abin da zan ce shine na sadu da babana Malam Magaji Ɗanbatta saboda na zama gwamna ne kawai. Da na zama gwamna ban yi aikin gwamnati ba. Ni ba wani ginshaƙin ɗan boko ba ne, amma dai Allah ya bani gwamna. Ma'aikatan gwamnatin jihar Bauchi ba su yi ni ba, ba su so na, ba su ko ƙaunata. Mutanen cikin garin Bauchi ba su so na, wanda suka zaɓe ni 'yan ƙauye ne, 'yan uwana. Ga kuma jama'a ma ba su san ni ba, wanda ma suka san ni suna ganin boko ta wace iri ne haka haka ne. Saboda haka da na zama gwamna sai na shiga yin allazi wahidin. Na farko sai na lura da cewa ma'aikatan gwamnatin jihar Bauchi yawanci ba su san komai ba, ba su iya abubuwa da yawa ba da ya kamata su sani. Kuma bugu da ƙari ana ayyuka ne bisa ga tsofaffin dokoki, kamar waɗanda kuka yi aiki a gwamnati suka sani, financial instruction da general order. Hatta financial instruction da na zama gwamna a jihar Bauchi a pounds and shillings suke. Mu nuna muku irin shirme da muka samu. Bisa ga haka na samu Sunday Awoniyi, babana ne, da babana Adamu Fika, da Malam Magaji Ɗanbatta, waɗanda kuka san su kun san abokanai ne sosai. Na nemi in gan su tare, suka bani lokaci. Na je na ce musu ga halin ha'ula'i da na shiga. Suka ce, "Me kake so?" Na ce, "Ina so a yi training mai tsawo, mai inganci. Ba na so in sa yaran zamani, ku ku taimake ni ku san inda za ku yi." Suka ce min, "Tun da ka zo wajenmu kuwa ba ma irin wannan abun, amma za mu zo mu yi maka." Saboda haka suka zo suka mana workshop na sati guda. Sati gudan nan da ni ake buɗewa, da ni ake ƙarewa. Muka yi, suka caccanja mana abubuwa masu amfani ainin wanda suka amfani al'ummar jihar Bauchi tun lokacin har yanzu. So Baba Magaji Ɗanbatta ubana ne. Saboda nuna daraja gare shi da yake raye, iyalan shi sun sani, wanda ya kamata su sani, na kan bar Bauchi don zo in gaida shi takanas, ko idan na zo Kano hidima na kan leƙa in gaida shi. A yanzu saboda waɗansu hidimomi da yawa a gabana, ban bar Bauchi ba sai ƙarfe 7:15 na dare. Na iso nan ƙarfe 12 ne, saboda nuna mahimmancin na zo kawai don daraja wannan baba namu. To, abin da zan jawo hankalinmu duka shine, mukan zo mu yi ta guɗa, mu yi ta take ma mamata da shugabanninmu, amma ba ma zama sosai mu yi tunani yadda ya cancanta, me za mu koya daga cikin rayuwar bawan Allah nan, Malam Magaji.
Me muka ɗauka daga wannan lakcoci da maganganu da shugabanni suka mana? Me za mu yi don mu canja rayuwarmu na kanmu da rayuwar al'umma da Allah ya ɗora mana jagorancinsu? To waɗannan su ne darasi da muke so kowa ya zauna ya tunani mai zurfi, ya tabbatar da cewa duk abin da za a yi a rayuwarmu, mun yi abubuwa da yawa a cikin abin da ya rage mana wajen koyo daga magabatanmu da ayyuka nagari da abubuwa da suka bar mana a cikin rayuwarsu.
Alhaji Bashir Dalhatu, Wazirin Dutse kuma shugaban kwamitin amintattu a ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya ACF, ya bayyana Malam Magaji Ɗanbatta a matsayin jigo a siyasa, duk da cewa jam'iyyar NEPU ba ta shiri da sarakuna.
To yau, alhamdulillah, ga tebur a cike, ga Makaman Bichi, ga Galadiman Fage, ga Sardaunan Kano, ga Walin Bauchi, ga Ɗan Malikin Kano, ga ni Wazirin Dutse. Duk da NEPU da 'yan NEPU sun mana jina-jina, amma ba su kai mu ƙasa. Duk sanda Professor ya ce NEPU, NEPU, NEPU a cikin laccar da ya yi, tun ina ƙirgawa har na haƙura na daina. Na ce NEPU nan ta yi yawa. Kuma har yanzu tana nan. Dan a bayanmu akwai burbushinta, ga su nan second generation, su Professor Yadudu, su shi Dr. Usman, ga Goni can suna bayanmu suna turowa, mu kuma mun dage. To amma muhimmin abin shine, tun da aka fara wannan batu a wannan rana, Malam Magaji Ɗanbatta, ban ji ma wanda ya ce Alhaji Magaji Ɗanbatta ba. A Malam muka san shi, a Malam ya yi rayuwarsa, a Malam Allah ya karɓi rayuwarsa. Kuma martabarsa da ingancinsa da kwarjininsa da sanin taimakawa talaka, shi ya sa a yau da ɗan NPC da ɗan NEPU da ɗan PRP da 'ya'yan NPN, duka ba wanda baya girmama shi, ba wanda baya masa addu'a Allah ya ci gaba da masa rahama. Wannan bai zo a sauƙi ba, saboda rayuwarsa gaba ɗaya kaf ta service ce to humanity, wato inganta rayuwar al'umma. Ba shi da wani abu da ya sa a gaba fiye da haka. Shi yasa tun yana ɗan shekara 19 suka haɗu suka kafa wannan jam'iyya da ake kira NEPU. Kuma kun sami labari a nan duka abubuwan da ya yi na alheri. To ni a yau na tsaya a matsayina na farko na ɗan aike daga ƙungiyar ACF, wato Arewa Consultative Forum, wanda a shekara 2000, saboda ganin yadda Arewa ta shiga wani hali, duka sarakunan Arewa da gwamnonin Arewa da 'yan siyasar Arewa da malaman Arewa da 'yan kasuwarta suka haɗu a Kaduna suka kafa ta domin ta inganta rayuwar mutumin Arewa, ta haɗa kanmu gaba ɗayanmu yadda za mu ringa gudu tare da tsira tare. A lokacin da aka yi wannan ƙungiya a Kaduna, sai aka sa Sunday Awoniyi ya zama shugaban Ƙungiyar dattijai na wannan tafiya. Amma bayan shekara 4, a 2004, aka sake babban taro, aka kira Malam Magaji ya zo yi shugabanci wannan ƙungiya. Kuma alhamdulillah, har a yau da nake magana, babu wanda ya riƙe wannan kujera da ya tsawon shekarun da ya yanayi, saboda an yarda da shi, an gamsu da abubuwansa da aƙidarsa, an gamsu da yadda yake taimaka ƙungiya da jama'ar Arewa. To alhamdulillah, ana tafe bayan shi General Jeremiah Useni ya karɓi wannan kujera. Daga baya kuma Sarkin Sudan Shehu Malami ya karɓa. A yau, a cikin hukuncin Ubangiji, ni ne a zaune a kan wannan kujera. Saboda haka, bayan ni almajirin Malam Magaji ne kuma magajinsa ne. To da muka sami labarin wannan taro da za a yi, aka ce lallai in zo na farko in gabatar da godiyarmu ta ACF ga iyalin Malam Magaji, in gabatar musu kuma da addu'o'inmu da muke ta mishi na Allah ci gaba da masa rahama, kuma gabatar da saƙonmu na godiya ga waɗanda suka shirya wannan taro domin a daɗa ƙarfafa musu zuciya a ci gaba da yin irin wannan. Mutane irin su Malam Magaji ya kamata a ce a kulli yaumin an yi wani abu da zai tunasar da mutane akan aikinsu na alheri da suka gabatar. Na farko, domin mu koya. Na biyu, domin a yi wa waɗansu ƙaimi su ƙoƙarin sa wannan takalmi. Amma a gaskiyar magana shine abin da Bature yake cewa takalmin Malam Magaji ya yi girma, sai dai kawai mu mai ƙoƙarin gwadawa yadda Allah zai iya ba mu ikon mu gwada ɗin. Na uku, mu gode wa shi Professor da ya ɗauki lokaci ya yi wannan research, ya ba da wannan kasida. Professor, mun gode daga Arewa Consultative Forum. Amma ɗaya hular da zan sa shi ne na ɗan gidan Malam Magaji, almajirinsa. Kamar yadda aka yi magana, ni ma ina da personal relationship da shi, amma danƙon haɗakarmu ya fi a lokacin da aka kirawo taron duba tsarin mulkin Najeriya a ƙarƙashin shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. Na yi babbar sa'a, bayan kun ji an ce shi ne shugabanmu da yadda ya gabatar da wannan shugabanci. To ni sa'a ta kuma shi ne ina zaune kusa da shi. Mutum biyu ne nake zato tsakanina da shi a kujerun yadda suke irin wannan, saboda an jera mu a kan abin da Bature yake kira alphabetical order: Dalhatu, Ɗan Sadau, Ɗan Juma ne, sai Ɗan Batta. So kullum muna ta hira da shi, mu yake gaya wa abubuwan da za mu baza a cikin ɗakin, har ta kai kan irin su Yadudu, shi kuma ya tashi je ya ta yaƙi a kan fulo a kan wannan. So alhamdulillah, na samu wannan, kuma na gode, wannan experience ne da na samu tare da shi. Daga baya nakan je gida mai ɗan hira in gaishe shi. Kuma da ya akan ce a lokacin yana samun moods iri-iri.
Sometimes, kamar yadda aka ce mu 'yan arewa mun je ba wani agenda, ba wani tsari, ba wani system, sai ya harzuka ya ga ga abu ya kamata a yi ba yi ba. To mu duk yanzu mu ɗan abin da muke yi, ɗan wannan abin da muka ɗauko daga wurinsa ne. Kuma lokaci-lokaci shi ma yana samun lokacin yin barkwanci. Actually, kwanan nan wani ya tuna min akwai wani shakiyin memba da ya zo daga kudancin kudu cikin wannan taro. Shi kullum aikinsa ya soki arewa, ya soki addinin. Sunansa Asara Asara, wani abu haka. Sai malam ya ce, "Kai Asara," ya ce, "Yasa?" Ya ce, "Kai asara." To mukan sami wayannan lokacin da mukan shakata. Amma alhamdulillah, wannan taro ya ba mu dama domin mu irin waɗannan maganganu kuma na bayan.
Daga cikin mahalarta taron akwai tsohuwar ministar ilimi ta Najeriya, Farfesa Ruƙayyatu Ahmad Rufa'i, da tsohon shugaban Jami'ar Bayero ta Kano kuma babban limamin masallacin ƙasa da ke Abuja, Emeritus Sani Zaharaddin, sai kuma shugaban ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya reshen jihar Kano, Gwani Umar Faruk PhD. Muhammad Awal Suleiman, Muhasa TBR.